Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu, kashi na 29. Duk yadda suka yi da Kanal Ishak ta faɗa musu, babu wanda ya mamaki domin kuwa sun ji komai a wurin Umma. Sai dai magana ta ta ƙarshe ce ta ɗauki hankalinsu, da ta ce shi za ta ce baba ta amince ta aura. Shema'u ta ce ba ki da hankali ne? Rashin haihuwa da ƙuruciyarki ba fa abu ne da ya kamata ki bari soyayya ta rufe miki ido a kai ba. Yaya Shema'u ki tana fa da ‘'yata ya gani kuma ya ce ya ji ya gani. A irin rayuwata ko ‘ya'ya nawa ya zo da su ai dole na haƙura na aure shi tunda ni ma ina da ita. Duk yarinyar da ta tafka kuskure irin na wallahi zaɓin ta ragagge ne a rayuwa. Dole idan tana son jin daɗi ta haƙura da wasu abubuwan. Sharrin zina kenan. Yanzu ko auren mai duka ne inda ina son rufa kaina asiri dole na haƙura na zauna. Don idan na fito duniya ma zagi na za ta yi. Ko a ce watakila ya kama ni da irin laifin da na aikata a baya ne shi yasa ya sake ni. Umma ta ce yanzu kina ganin ke zaki iya zama da shi a haka? Bai fiye miki ki amincewa Kasim ba? Umma ba ƙaramar alfarma ya mana ba da ya ce yana sona. Babu wata alaƙa fa da ta haɗa mu. Rana tsaka ya gani kuma ya ce ya ji ya gani duk da abin da ya faru da ni. Sai nake ganin bai dace na ƙi shi ba saboda rashin haihuwa. Sai nake ganin bai dace na ƙi shi ba don baya haihuwa. Abin da ba shi yawa kansa ba. Yaya Kasim kuwa na fi alaƙanta shi da tausayin me yake ji. Jafar ya ji Asma'u ta burge shi. Ƙanwarsa ta ga rayuwa kuma ta hankalta da ita. A yanzu ta san so ba shi ne samu ba. Kuma idan har tana son kanta da arziki dole ne ta ajiye son ranta ta karɓi abin da Allah ya azurta ta da shi. Umma ni dai ina ganin idan tana son shi kuma ta amince da larurarsa a barta ta aure shi. Wallahi shi da Kasim ba za mu taɓa manta da su ba har abada. Duk da sun san komai game da ita suke son aurenta. Umma mu aka yi wa alfarma ba mu ne za mu yi musu ba. A matsayina na yayan Asma'u na ba wa Kanal Ishaq ita har abada. Ya faɗa yana murmushi. Shema'u ma ta fahimci ƙanwata ta. Ta kai mishi duka a baya. To, sannu waliyan Asma'u, ai dai akwai manya a gabanka. Nasiha mai ratsa jiki Umma ta yi musu tare da bata goyon baya. A ƙarshe ta ce ba mu ba, wasu ma za su hankalta idan suka ji labarin rayuwarki Asma'u. Auren Ishak kuma zai rage miki gori da surutan mutane, saboda wasu za su ga ke ma kin yi masa halacci. Shi Kasim sai a bashi haƙuri tare da godiya domin ba ƙaramin mutunta mu yayi ba. Allah ya muku albarka. Allah ya kare mana zuri'a gaba ɗaya daga faɗa tarkon sheɗan. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Amin, dukansu su ukun suka amsa. Bayan azahar kuwa da Asma'u ta je gidan baba bata yi nauyin baki ba. Ta sanar da shi wanda ta amincewa. Sai da ya ta mata tambayar za ta iya zama da shi babu haihuwa? Amsa ta ko so ɗaya bata canza ba, ta ce eh. Addu'a ya mata shi ma da fatan alkhairi. Da rayuwarta bata zama yadda take yanzu ba, ba za su taɓa yarda da wannan aure ba. To amma yanzu sun san ba ƙaramin arziki Allah ya musu ba da ya bata manemi kamar Colonel Ishaq Muhammad Jikamshi. Zai rufa mata asiri ita ma ta rufa masa. Allah mai hikima ne kuma masani akan komai. Zuwa Shanono ya kama shi dole don ya je ya san irin dabarun da zai yi ya warware maganar Kasim ba tare da zumunci ya samu rauni ba. Sa Asma'u na zaune a tsakar gidan Kawu Garzali suna hira ta ɗauki wayarta ta tura Jikamshi text. Na zaɓi Jikamshi na a matsayin mijina. Na yarda na bashi amana sauran rayuwata. Na amince babu wanda nake so sai shi kaɗai. Ina fata za ka amince ka karɓi soyayyata. Kuma ina so ka sani cewa ba tausayinka nake ji ko auren alfarma nake nema ba. So ne kawai. Matar Jikamshi sai Jikamshinta. Zaune yake a gaban Hajiya tana masa nasiha saboda damuwa da ta yi masa yawa, ya ji shigowar text. Yana karantawa ya ɗago kai ya kalli Hajiyarsa yana murmushi. Hajiya ki faɗa su kawo su shirya zuwa neman min auren Asma'u. Bayan ta yi text ɗin duk hirar da suke mintuna kaɗan sai ta duba wayarta ko ya aiko mata da reply. Ganin babu bai sa ta ji komai ba. Naci za ta yi ta masa har sai ya amince dan dole. Wannan shine abin da ta yanke wa kanta za ta masa. Haka kawai ba za ta bari Jikamshinta ya kasance cikin ɓacin rai da sadaukarwa shi kaɗai ba, kan wata larura da ba zai iya yaye wa kansa ita ba. Wani guntun murmushi ta ta sake ɗaukar wayar. Kafin ta fara rubutun ta ji an kwashe mata da dariya. Shema'u da Sabira ne a wurin. Asma'u ta ɗago kanta tana kallon su. Mai jego Zubaida da Aina'u suna shayar da yaransu su ma suna taya su da dariya. Ta ɗan ware ido. Me aka yi? Sabira ta ce me kuwa aka yi banda kallon ki da muke? Gaskiya wannan sojan ya cancanci a kira shi da gwarzon namiji. Aina'u ta amshi. Ai ba ku ga komai ba ma sai suna tare wallahi. Abin sai ya baka sha'awa. Shi yasa tuni na canza takuna wurin ya Umar. Mu ma mun zama Laila Majnun. Lallai yaran nan kun ƙoshi. A gaban na ko?
Shema'u ta faɗa amma fuskarta a sake. Sai yanzu Asma'u ta gano ita suke wa dariya. Ta murmusa. To me nayi yanzu? Wannan karan Zubaida ce ta yi maganar. Ke kaɗai kike ta kallon waya kina ta murmushi kamar yana kusa da ke. Dan Allah a bawa Kasim haƙuri, dan idan ya raba ku ta sai kun kamu da ciwon zuciya. Aka sake yin dariya. Shema'u ta ce da dai Asma'u akwai kunya, amma yanzu sai a hankali. Akan ji kamshinta ba ta gane su waye a kusa. Allah ya kai mu lokacin biki sai a kai ku tun safe kamun mu lalaba mu ji amarya ta kai kanta. Suna dariya Asma'u ta turo baki. Amma kun gama da ni wallahi, kuma har yanzu da kunyata. Daga yau ma na daina magana. Sabira ta ce yi abinki Asma'u, idan mutum na son ka kai ma ka nuna masa baka da tamkarsa. Bari ni ma na kira Abban Abid mu ɗan taɓa hira. Yau tun da muka fito ban ji muryarsa ba. Sai da ta gama magana sannan ta tuna da Shema'u. Ta tashi da gudu ta shige ɗaki. Tsakar gidan kuwa ya kaure da dariya. Sai yamma suka tashi za su tafi gida, hankalinta kwance kamar an cire mata dutse a zuciya. Duk da bata ga amsarsa ba, ta gama yanke shawarar jurewa har sai ta shawo kansa ya amince. Aina'u da Shema'u tare suka tafi, ita kuma ta bi Jafar da ya zo ɗaukar Sabira suka ajiye ta a gida. A bayan mota tana zaune da waya a hannunta Amatullah tana wasa da Abid. Text ɗin da bata samu damar yi masa ba ɗazu ta rubuta ta tura masa. Dan Allah ka ce kana sona, zan yi kuka fa. Daga bakin gate suka sauka don lokacin har an yi magariba suna hanya. Tana tura gate ɗin ta ga wata baƙuwar mota a kusa da ta Umma. Bata damu da sanin ko motar wace ba ta shiga cikin gidan. Sauri take ta je ta yi sallah. Amatullah ta ce Ummi me yi gaigen shiga falo. Ta bi ‘yar tata da murmushi. Idan na riga ki me zaki bani? Zan siya miki mota idan na gima, kuma zan kai ki Maka da Madina. Idan kuma kika riga ni me kike so? Amatullah ta yi dariya har da alamar tunani. Za ki goya na hai sai na yi bacci? Kin girma fa ama ga kuma nauyi. To ba zan ci abincin dare ba. Don Allah Ummi ki goya ni. Ta ƙara da buga ƙafa. Asma'u ta ce to na ji. Shirya. 1, 2, kafin ta kai 3 Amatullah ta kwasa a guje. Dariya ta kawai ta bi bayanta. Yarinya sai son goyo bata san ta girma ba. Kyale ta tai sai da ta kusa shiga sannan ta bi ta da gudu. Tana sana ta bari ta riga ta. Da dariya suka shiga falon Amatullah tana cewa na yi ga. Asma'u ma ta shigo tana dariya sai ta yi tiris daga bakin ƙofa. Ƙamshin turarensa ta fara ji kafin idanuwanta su sauka akan ji ƙamshi. Shadda ce ruwan ƙasa a jikinsa ga hula ta yi masa kyau. Ganinsa ta yi kamar an ƙara masa girma, ya gyara sajensa da gashin baki. Shi ma ɗin ita yake kallo sai da suka haɗa ido ta yi saurin sauke kanta a kunyace. Ko kaɗan ba ta yi tsammanin ganinsa a gidan ba, balle da ta ji shiru bai amsa mata saƙonninta ta hanyar waya ko text ba. Dan gyaran murya ta ji sannan aka ce muna kusa fa. Ta kalli wurin da sautin ya fito. Subhanallahi. Umma, Hajjo da Ismail ne a zaune a wurin. Daburcewa ta gaba ɗaya ta ce, sauri nake sallah nake so na ban yi magariba ba. Bata jira amsa kowa ba ta shige ciki gabanta na tsananta bugu. Tana jiyo dariya Ismail ɗin yana ta tsokanar yayinsa. Ban ɗaki ta faɗa ta watsa ruwa da sauri ta yi alaula. Sai da ta yi sallah sannan ta koma gaban madubi ta shafa mai ta gyara fuskarta. Ba wata kwalliya ta tsananta ba, amma ta yi kyau. Ta rasa kayan da za ta saka kada Umma ta ce ta yi kwalliya saboda ganin jiƙamshi. Sannan kuma ba ta son ta mayar da na jikinta don ta yi suyan nama da su. Ƙarshe wata jallabiya baƙa ta ɗauko mai adon duwatsu pink, tana son rigar sosai. Anti Bintu ce ta siya mata lokacin da za ta je Zaria. Mayafin rigar ta sa ta yi naɗi sannan ta samu wuri ta zauna tana tunanin yadda za ta yi ta fita. Umma ce da kanta ta shigo ɗakin ta ɗan yi murmushi ganin Asma'u tana kallon ƙasa. Allah mai iko. Sai ya sanya musu son juna duk da larurar da ke tattare da kowannensu. Wannan ma kaɗai ya ishi bawa aya. Asma'u ki je ku gaisa, kin ban mu da baƙi kuma kin san naki ne. A kunyace ta ce ni ban san za su zo ba. Umma ta ce to bari na je na sallame su, ina jin gaishe mu kawai suka zo yi, gara su tafi tun da mun gaisa. Ɗago kai ta yi da sauri amma bata ce komai ba. Umma ta yi murmushi kawai ta gode wa Allah. Cikin ikonsa ‘yarta ta samu farin ciki a rayuwarta. Gulma. To tashi kada waccan akun ta cika su da surutu. Sai da Asma'u ta jira Umma ta bar ɗakin sannan ta fito falo. Da sallama ta shiga. Ai kuwa Amatullah ta gani tana ta zuba zance tana ba Ismail labari. Shi kuma yana biye mata suna ta dariya. Hajja kuma da jiƙamshi suke hira. Tana shiga Ismail ya ce yauwa ga amaryar tamu. To ke Hajja fa an sallame ki dan daga yanzu ba zai ƙara fahimta abin da kike faɗa ba. Wayyo Allah, ji tai kamar ta juya da gudu. Ismail na tsokana ta shi kuma gogon ya wani zuba mata ido yana kallanta yana limshe ido kamar mai jin bacci. Babu inda zani. Ni har akwai masu nuna min soyayya ne? Allah ya ji kan malam.
Amma mu ma fa a zamanin mu ba a cewa komai. Ismail ya ce, Allah Hajjo. Kai dai bari ɗan nan, ta faɗa tana jinjina kai. Yau fatin da ta tuno da malam to duk wanda bai san shi ba sai ya sha labari. Allah sarki Malam Yahaya. Hajja baki shi kuma shiru shiru. Shi yasa aka yi zaman lafiya duk da rigimarta. Daurewa Asma'u ta gaishe su. Ismail ne kawai ya amsa, Jikamshi kuwa tashi yayi yana dubanta. Mu je na baki amsa ko? Hajja ta ce, ‘'yan nema ku yi a gabana mana. Da muryar nan tasa mai sa Asma'u ta ji tafi kowa dace ya ce, ga Ismail nan, ya fi ni iya hira da tsofaffi, ni ga tawa nan. Ya nuna Asma'u. Amatullah ta taso tana kumburi. Babana ka ce fa yau da ni za ka yi wasa ban da Ummi. Duk yau taki ce, yanzu ma saƙo nake so na bata, kin ji princess, zauna a wurin sabon baba kafin na dawo. Asma'u na kallon sa ya fita, Ismail kuma ya mata alama da hannu da tabi bayansa. Sai da ta yi dariya a hankali sannan ta fita. Hajja ta ce, "O, yaran zamani ba ku da ta ido, wannan yayin naka Ismail yana wani muci-muci da ido sai kafirin iya siye zuciya." Ismail ya yi dariya, to ko dai za a koma ne ki zaɓe shi ki bar malam. A'a fa, malam ya fi kowa, wannan ala kora ne Asma'u ta samu, ni kuwa nawa shine gangariya. Wurin motar Ismail da suka zo da ita ya kai ta. Barin direba ya buɗe mata ya nuna mata kujera ya ce zauna. Za ta tambaye shi ina zai zauna ta ga ya tafi hanyar ƙofa inda wasu fararen kujerun roba suke ya ɗauko ɗaya. Sai a lokacin ta zauna kafafunta na waje. Shi kuma ya dasa kujerar daga gabanta ya zauna kafarsa ɗaya na kan ɗaya. Ji ta kamar wadda aka rufe ta a keji duk ya cike gurin ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Wayar ta sai ɗan turo gabanta ta karanta abin da ke rubuce a ciki. Text ɗinta ne na biyu da ta tura masa kafin su iso gida. Ina son ki matar Jikamshi, don Allah kar ki kuka. Hawayenki yana da tsada, ba a gaban kowa ya kamata ki zubar da shi ba. Amsar ta gamsar da ke ko na ƙara wata? Murmushin da yake son gani daga gare ta tai, amma ta kasa ɗago kanta. Kunyarsa ce ke ƙaruwa sosai a zuciyarta. Ga wani nishaɗi da take ji, ƙamshin turaren Jikamshinta ya baibaye wurin gaba ɗaya. Dama ya san wannan kalaman sai a text, tana ganinsa take koma bebiya. Ranakun da take ajiye kunyarta kuwa sai ta ga alamun za ta rasa shi ne. Ɗago kanki na baki amsar saƙonki na farko, shine babban dalilin zuwa na. Ɗan kaɗan ta iya ɗaga kan nata tana sauraron sa. Matar Jikamshi, Allah ya miki albarka. Ba ni da wata kalma da zan iya nuna miki matsayinki a zuciyata. Saƙonki ya shigo a lokacin da komai ya rikice min. Haɗuwata da ke zuwa yau haɗi ne daga Allah. Har abada na san cewa kin yi min abin da mata da yawa ba za su yi ba. Ni kuma saboda son kai na amince maimakon na dage na rabu da ke ki auri wanda za ki haihu da shi. Buɗe baki tai za ta yi magana ya sanya yatsansa a saman leɓensa. Shh, kada ki magana. Text ɗinki ya ce komai. Ki bani na faɗi nawa. Ban yi miki alƙawarin cewa idan mun yi aure shi kenan duk wani ɓacin rai da damuwa da kike da su za su kau 100% ba. Amma matar Jikamshi zan yi ƙoƙari na ga na kare haƙƙinki kuma na kyautata wa rayuwarki har ƙarshen rayuwata. Abin da kike gudu tun farkon da na gabatar miki da soyayyata, ban ce miki ba zai faru ba. Kowane mutum yana da damar faɗin son ransa, duk da kiyaye baki shi ya fi akan faɗar maganar da ba ta da alkhairi. Ki sani a dangina ko naki, maƙota ko abokan arziki, dole wata rana sai an yi miki gori a gabanki ko a bayan idonki. Wannan ba ni da haufi a kansa. To ina son duk lokacin da aka faɗa miki magana da ta shafi rayuwarki ta baya kuma bana gurin bare na kare miki. Ki sani cewa Ishak yana son Asma'u. Ki saka wa ranki akwai wanda zaki zo ki yi kuka a gabansa ya rarrashe ki. Akwai wanda yake ƙaunar ki saboda Allah, yake fatan kasancewa abokin rayuwarki har aljanna. Ba sai na faɗa ba Asma'u kuka take sosai saboda yadda kalaman Jikamshi ke ratsa ta. Shi kanshi a raunane yake idan ya tuna cewa duka su biyun suna da abin faɗa a rayuwarsu. Abu na ƙarshe matar Jikamshi, ina son dan Allah ki yi haƙurin zama da ni. A duk lokacin da kika ji an yi haihuwa, zuciyarki ta kwaɗaita da san ina ma ke ce mai jegon. To ki tuna cewa samu da rashi na Allah ne. Da kuɗi na ba da haihuwa, da wasu mu sun sayar da komai nasu don su ji kukan jariri a gidajensu. Ki gode wa Allah kina da wadda zaki kalla a matsayin tsatsanki. Ni ba ni da wannan, kuma na yarda na karɓi ƙaddara. Ina fatan haƙurin da nake da wanda zaki zo ki taya ni mu yi ya zama silar samun rahaman mu a wajen Allah. Da gaske Asma'u take kuka, abin da ake gudu dai ya riga ya faru. Allah ya ƙara kare mu da sauran 'yan uwa musulmi. Ji take duk duniya idan ba Jikamshi ba ba za ta iya rayuwar aure da kowa ba. Shi kanshi idansa ya yi ja amma ya daure ya ce, kin san dai ba a ɗaura mana aure ba ko? Dan Allah ki daina kukan nan. Na fi so ki tara shi sai ranar da idan kin yi zan ɗauke ki na. Da kukan nata da jiƙaƙƙiyar fuskarta ta ɗago fuskarta da murmushi tare da ɗora hannunta irin yadda ya a leɓenta. Shh, Jikamshi na kada ka ƙarasa ko na gudu. Ya yi murmushi.
Ai ina sane na tura ki cikin motar don kar ki ce za ki gudu. Share hawayenki kin ji matar Jikamshi, kada Umma ta hana ni aurenki. Kullum na zo sai kin yi kuka. Tishu ɗin gaban motar ta zara tana goge hawayen nata, shi kuma yana faɗa mata guraren da kwalli ya ɓata. Ta ce za ta duba madubin motar ya ƙi yadda, haka ta goge suna kallon juna suna dariya. Sun ɗan yi hira, ya ce mata sun yi magana da Umma. Yana ganin nan da wata 3 za a sa musu rana. Don Umma ta ce akwai bikin Diji 'yar gidan Anti Bintu wata 2 masu zuwa, wanda shi ma a lokacin ya so a yi auren. Ya san kafin nan ya gama gyaran gidansa. Yanzu da Umma kai zancen saka rana? To meye? Na lura kin maida ni mara kunyan ƙarshen zamani. To Ismail ne ya faɗa musu. Ni shiru na ina ta sunkuyar da kai irin yadda kike yi. Dariya take yi wanda hakan yake sanyaya masa zuciya. Yana jin daɗin ganin ya faranta mata. Sun fi awa ɗaya a wurin ba tare da sun san lokaci ya wuce ba. Ismail ya fito da Amatullah a bayansa. Haka nan Allah ya ɗora masa son yarinya. Shi bai ƙi ba ma Asma'u ta ce ta bar masa ita. Suna zuwa gaban motar Amatullah ta ce, Ummi kin ga sabon baba ya goya ni? Kanal Ishak ya tashi tsaye yana sako da ita daga bayan Ismail sannan ya ɗora ta a cinyarsa. Idan ban yi da gaske ba na ga alama za ka yi min ƙwacen ya. A ba Kanal, ai na gama da kai. Ka taho nan sace zuciyar umminta da daddaɗan kalamai, ni kuma ina nawa yaƙin a kanta da kayan kwaɗayi. A taƙaice dai yanzu ni ne baban. Asma'u ta rufe ido ta ce, ya Ismail kada mu haka da kai. Jikamshi ya ce, gara aiki kira Musaddiq da yaya akan wannan. Shi fa bai san ya girma ba. ‘Ya'ya 5 amma idan yana barkwanci kamar mara iyali. Kada ka zubar min da girma mana soja. Yanzu dai gaskiya madan ta damu ban koma gida ba tun fitar safe. Ummu Amatullah taimaka ki sallame shi mu tafi. Dan ma na faɗa mata yayanta na rako zance yau, da an hana ni tuwon dare. Ta fuskanci da gaske Ismail mutum ne mai barkwanci. Jikamshi ya katse mata tunani da cewa haka suke daga shi har matar tasa. Gidansu kamar gidan wasan yara. Allah sarki, ka ce ina gaishe ta. A'a, sai dai ki faɗa mata da kanki. Ismail ya ciro wayarsa ya kira Aisha matarsa. Da gaskiya Jikamshi kuwa, dan da gaske Aisha ta yi ta janta da hira da wasa kamar ta santa. Ƙarshe ta yi ta jaddada mata da ta riƙe amanar yayansu. Ita dai Asma'u dariya kawai take. Bayan sun gama waya suka yi sallama da su. Jikamshi kamar kar ya tafi. Ba dan dare yayi ba kuma dai ya kamata Ismail ya tafi gida yau da sai Umma ta kore shi da kanta. A hanya ne ya dubi kanin nasa ya ce, na gode Ismail da yadda kake yi wa Asma'u da Amatullah. Idansa na kan titi ya ce, Kanal ni ne da godiya da ka yafe min magana da na yi maka ran nan. Duk da ba ganinsa nake ba, amma na tabbatar shaiɗan ne irin masu haɗa faɗa tsakanin 'yan uwa, ya murɗe min harshe na faɗa abin da ban yi niyya ba. Murmushi ɗan uwan nasa yi, za ka fara ko? Kada ka damu, komai ya wuce a wurina insha Allah. Ka faɗa wa Ɗahir idan za su samu lokaci ƙarshen sati mu je Jikamshi a yi magana da su kawo. Ranar Juma'a da yawancin ma'aikata ke tashi da wuri, Kanal Ishak da ƙanninsa maza suka kama hanyar garinsu Jikamshi Katsina garin Dukku. Katsinawa kunya gare ku ba tsoro ba. Kafin tafiyar su dama Hajiya ta riga ta faɗa wa yayan nata da kuma ƙanin mijinta komai game da Asma'u a waya. Kamar yadda ya tsammani bai samu goyon baya sosai ba daga gare su. Wani kawunsa ma cewa ya in dai saboda rashin haihuwa ne yasa zai auri karuwa, karuwan ma mai ya. To akwai zawarawa a gari masu yara ya zaɓa a cikinsu don Allah ya aura, amma kada ya gurɓata musu dangi. Su da suka je yin kwana 2 ba su samu dawowa ba sai Litinin. Kwanal Ishak kuwa sai da ya ɗan taɓa rashin kunya sannan aka samu daidaito tsakaninsa da kawunansa da manyan gwaggwanninsa. Daga ƙarshe ma dai har da wa'azi da nasiha ya haɗa musu. To an yi sa'a dai da yake ana ganin girmansa gashi kuma da ɗan abin hannunsa. Sai suka gama faɗansa suka amince za su taho Kano nan da sati 2. Kamar yadda ya saba ya haɗa musu abin alkhairi kafin ya tafi, wannan karan har da ƙari don kada su bashi kunya. A ɓangaren su Asma'u kuwa washe gari da Jikamshi ya je gidansu Kasim ya zo. Ya nuna mata ya janye batun aurensu, kuma ya mata fatan alkhairi a zamansu da Colonel Ishak. Ta ji kunya sosai. Ta ce, ya Kasim, ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke a matsayin zaɓin Allah. Ba zan taɓa manta da abin da kai mana ba. Duk da kai ne babban abokin ya Abubakar, amma hakan ba yana nufin sauran abokansa su guje mu ba. Tun ranar da ya rasu ban ƙara jin ɗuriyar kowa ba sai taka. Na gode, Allah ya baka mace ta gari kamulalliya. Ya yi mata murmushi, babu wata godiya, mata za ki nemo min kawai. Ita ma ta yi murmushin da ɗan hawayenta. To insha Allah zan nema maka kuwa. To na gode Asma'u. Kuma kar ki ɗauka wannan abin zai shafi zumuncinmu. I'm always here for you. Ki ɗauke ni ɗan uwanki wanda za ki iya faɗa matsalolinki. Shi kuma soja tun da ya mun fin ƙarfi, to ki faɗa masa aure ba zai yiwu ba sai ya kama ƙafa da ni. An gama ranka ya daɗe, ta faɗa zuciyarta wasai. Alhamdulillah, dama ba ta so su rabu ana jin haushin juna. To, Dama ai ita fahimta fuska, kuma komai aka bi shi a sannu aka lallaɓa, sai kaga an fahimci juna kuma an zauna lafiya. Abokan hira, daga ƙarshe dai daga ƙarshe, wa ya ga mayu biyu sun haɗu? Jiƙamshi naci, Asma'u naci. To sai mu ce Allah ya sanya albarka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.